Tabbatar da cewa ƙasar China ta aiko da makamai masu tarin yawa ƙasar Iran tun daga jiya zuwa yau. Akwai gargaɗi da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi, wanda yake zargin ƙasar China da ƙoƙarin turo makamai da kawo ma Iran, wanda hukumar leƙen asiri na ƙasar Amurka da ake ce ma CIA ta yi wani bincike akan cewa ana zargin ƙasar China ta yi shiri ta wata ƙasa na uku za a aiko da makaman a jibge ma Iran, wanda ministan harkokin wajen ƙasar China da ake ce ma Wang Yi ya musanta wannan bayanin, amma ya ce ba fa wata ƙasa a duniya da ta isa ta hana ƙasar China da Iran hulɗan jakadanci da harkoki na cinikayya da siye da siyarwa. Wato zargin ma da ake yi a kan shi wannan cinikayyan na makamai shine ana tunanin ƙasar Iran ta ba da ɗanyen man fetur ne aka ba da wa'innan makaman, wanda akwai mai da aka fitar da shi kuma an tabbatar China aka kai. Akwai a manyan tankuna akalla guda 10 masu dakon mai na duniya, wanda a zarge-zargin ya tabbata makaman sun sauka kuma ana kawo su, musamman kariyar sararin samaniya da ake ce mai air defense system. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Amma fa shugaban Amurka ya ce China za ta ɗanɗana kuɗatta idan har ta ba mu Iran wa'innan makaman da ake zargi da air defense system. Akwai makamai da ake amfani da su wanda Navy ne ke amfani da su, masu linzami ne a teku, wasu kuma na ƙarƙashin teku ne, wanda ake tunanin Iran za ta iya amfani da su. Wani shawara za ku ba mu Iran da Amurka akan wannan dambarwan da ake ciki? Kafa na ta
Kafan yaɗa labarai ta Wall Street Journal, wanda take da matuƙar muhimmanci a harkokin yaɗa labarai da ta buga wani labari cewa ƙasashen Larabawa, musamman Saudi Arabia, suna addaban ƙasar Amurka akan dole ta watsar da batun rufe mashigar Hormuz ga ƙasar Iran. Wall Street Journal ta ruwaito labarin cewa duk a cikin ƙasashen ba wanda ke goyon bayan yunkurin Amurka na rufe wannan yankin, musamman ƙasar Saudi Arabia, saboda Saudi Arabia ta ce muddin aka rufe wannan mashigan zai zamanto babban bala'i ga ƙasashen Gabas ta Tsakiya, kuma zai zama ma Amurka wani al'amari na abun kunya, don ba za ta iya hana Iran gudanar da harkokinta a yankin mashigan Hormuz ba. Sannan kuma zai zama ma ƙasashen Gabas ta Tsakiya wani bala'i, don Iran za ta farmake su, za ta kai musu hare-hare wanda zai iya jan musu matsala gagarumi. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Amurka da ƙasashen Gabas ta Tsakiya? Ga dai matsayin Saudi Arabia, ba ta goyon bayan wannan al'amarin. Kamfanin dillacin labarai na Reuters da Axios da New York Post duka sun buga wannan labarin, banda Wall Street Journal. Ma da comment.
Tsohon sakataren harkokin wajen Amurka Mr. John Kerry, lokacin da ya aiki tare da tsohuwar gwamnatin Barack Obama, ya soki gwamnatin shugaba Donald Trump, kuma ya zargi Prime Minister Isra'ila, wato Mr. Benjamin Netanyahu, da ƙoƙarin rura wutar rikici a duniya da haddasa tashin hankali. Mr. John Kerry, a wani fira da aka yi da shi a gidan talabijin na MSNBC na ƙasar Amurka, ya ce lokacin da yake gwamnati a matsayin sakataren harkokin waje, Netanyahu ya ta ƙoƙari, ya ta pushing na ziga gwamnatin Barack Obama ta yaƙi da ƙasar Iran. Sannan ya ce a gwamnatocin da aka yi na baya, lokacin George W. Bush, sakatarori da aka yi na Colin Powell da Condoleezza Rice, su ma Netanyahu ya ta matsa musu da gwamnatin Bush akan a kai ma Iran hari. Ya ce banda wannan, a gwamnatin baya-bayan nan da aka yi, lokacin da aka yi mulki na farko na shugaba Trump da Mike Pompeo ke sakataren harkokin waje, shi ma Netanyahu ya ta matsawa, amma abin bai yiwu ba. Zuwan Joe Biden, lokacin Antony Blinken na sakataren harkokin wajen Amurka, shi ma ya ta matsawa, amma sai yanzu ne ya samu shugaba wawa dolo wanda yake shine shugaba Trump na Amurka, sannan ya samu dama burin shi ya cika. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai ara, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Amma kuma John Kerry ya ce yana kira ga gwamnatocin da za su zo nan gaba Da wanda suke na yanzu ɗin, duk da sun yi kuskure, su gyara kuskurensu, da in suka biye ma Netanyahu, to gaba ɗaya duniya za ta dagule. Kuma shi don ya ci gaba da mulkin shi, babu abin da ya dame shi. Ta matsalar da asaran da jin kunyan na gwamnatin Amurka ne, in ji John Kerry.